Rahotanni daga jihar Borno na nuna cewa dakarun rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun daƙile wasu harare da ake zargin mayaƙan Boko Haram game da na ISWAP wanda suka kai kan wasu ƙananan hukumomi guda huɗu a jihar. Bayanai daga rundunar soji sun bayyana cewa maharan sun kai hararen ne lokaci guda kan wasu sansanonin soji da ke yankin, inda suka yi ƙoƙarin ƙwace wuraren, sai dai dakarun sojin sun yi artabu mai tsanani da su, lamarin da ya kai ga kashe wasu daga cikin 'yan ta'adda da kuma wasu daga cikin kwamandojinsu. Sanarwar da rundunar ta fitar ta bayyana cewa duk da nasarar da aka samu wajen kare sansanonin, an samu asarar rayukan wasu daga cikin sojoji a yayin fafatawar. Cikin waɗanda suka rasu har da wani babban jami'in soja wanda rahotanni suka bayyana cewa ya jagoranci dakarunsa a gaba yayin gwabzawa da maharan. Rundunar sojin ta bayyana cewa jaruman sojojin da suka rasa rayukansu sun sadaukar da rayuwarsu ne wajen kare ƙasarsu da kuma al'ummomi da ke zaune a yankuna da ke fama da rikici. Haka kuma rundunar ta bayyana cewa an samu asarar wasu gine-gine a cikin sansanonin soji sakamakon tsananin musayar wuta da aka yi, amma duk da haka dai sansanoni na ci gaba da kasancewa ƙarƙashin cikakken ikon dakarun sojin. Sojojin sun kara da cewa duk da raren da mayaƙan suka yi, sun kasa cimma nasara, wanda na nuna irin matsin lambar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke fuskanta yankin arewa maso gabashin Najeriya sakamakon ci gaba da farmaki da sojoji ke kai musu. A halin yanzu dai rundunar soji ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da kakkaɓewar ragowar mayaƙan a yankin domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga al'ummar yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.